Yi alkawari a kai shine ba za ku yi sata ba. Sai ita Hindu take cewa shi fa mai gidana Abu Sufyan mutum ne mai mako, matsolo ne, baya sakin hannu ga mata, baya sakin hannu, ba shi da sakin hannu, ba a warwasawa a gidansa. Sai take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to ya ma'aikin Allah, idan na ɗan tsakuri wani abu kaɗan na dukiyarsa muka ci? Sai shi Abu Sufyan ya yanke zancenta yake cewa to duk abin da kika ɗauka ɗin halal ne, ki je, an yadda. Sai sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bushe da dariya, sallallahu alaihi wasallama ya yi murmushi, sai ya fahimci cewa ashe Hindi ce wannan take ɓoɓɓoye kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi murmushi, ya yi dariya, ya ce wa innaki la Hindu. Ya ce to wance ce, ashe wance ce, ashe Hindu ce. Qalat, sai ta ce na'am, ni ce ya manzon Allah, amma ka yafe min, ka yafe min, a manta da abin da ya wuce ya wuce, afallahu amma salam, abin da ya wuce ya wuce ya ma'aikin Allah, kai ma Allah ya yi maka afuwa. Shikenan magana ta wuce. Faqala wala yaznina. Sannan kuma annabi yake cewa ku yi alƙawari cewa ba za ku yi zina ba. Faqalat Hindu, sai Hindu ta sake cewa cikin abin mamaki, a wata zinil hurra, shin wai ya mace tana yin zina? Ba baiwa ba, mace ya da iyayenta suka haifa, wai wannan ana samu ta yi zina dama? Abin mamaki. Ma'ana wannan yake nuna cewa tun ma a zamanin maguzancin Larabawa zina wato abin ƙi ne, abin ƙi ce, kuma abin ƙyanƙyami ce, kuma ya ba ta yin zina sai dai watakila wasu daga cikin waɗanda suke ba ‘ya'ya ba ne, ma'ana bayi ne su. An ji yadda lamarin yake. Saboda haka wannan saƙo ne ga waɗanda suke fahimta, musamman wato mutanen zamani, mazan da matan, manyan da kuma wayanda suke saɓanin haka. Faƙala wala yaqtulna auladahunna, ice sannan kuma ya ku ɗau alƙawari ku mata, kada ku je kuna kashe ƴaƴanku, kada ku je kuna kashe ƴaƴanku. Faqalat, sai ta Hindu ta sake cewa rabbainahum sigaran wa qataltumuhum kibaran fa antum wa hum a'lamu. Wa kana ibnaha Hanzala bin Abi Sufyan qad qutila yawm Badr, fadhahika Umar hatta istalqa fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato inda zaka san mata mata ne sai a hankali. Hindu sai ta ce, Annabi da ya faɗi wannan magana cewa kuma kada ku kashe ‘ya'yanku, sai ta buɗe baki ta ce, ifa mu da muka raine su, muka tarairaye su suna ƙanana, ai ku ne bayan sun girma kuka kashe su, ku ne bayan sun girma kuka kashe su, ku da su ku ne wannan, ku da su ku kuka san wane ne yake kashe wani. Ba mu za ku gaya wa mu mata kar mu kashe ba, kar mu kashe ƴaƴanmu ba. Dalilin da yasa ta faɗi wannan shine cewa ɗanta Hanzala ɗan Abi Sufyan yana daga cikin wayanda aka kashe a ranar yaƙin Badar. Da Sayyidina Umar ya ji maganarta, ya gano inda take, sai ya bushe da dariya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sai ya yi murmushi. Ma'ana mata sai a hankali. A gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ga laifin da ta zo da shi, ta ce a yafe mata, amma ba a gama da wannan ba kuma za ta yi ƙoƙarin tabka wani amma na wato barkwanci. Faƙala wala ya atina bi buhtanin, sannan kuma ka gaya musu kada su je su rinƙa ƙiran ƙarya, kada su je su rinƙa ƙirƙirar ƙarya suna wato ainihin kantarata. Faƙalat, sai ta sake faɗar magana, wallahi innal buhtana la'amrun qabih wa ma ta'muruna illa birrushdi wa makarimul akhlaq. Sai ta ce haƙiƙa ƙarya tana daga cikin munanan al'amura mafiya muni ƙwarai. Haƙiƙa ai abin da kake umartan mu da shi ba wani abu ne ba sai abin da yake na shari'a. Kana umartan mu ne abubuwa na shari'a na nagarta da kuma ɗabi'u kyawawa, halaye na gari. Faƙala wala ya'sinaka fi ma'ruf. Sannan kuma take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara musu cewa daga cikin abin da za ku ɗau cappa alƙawari a kai shine kada ku yi saɓo, kada ku bi hanyar da za ku bi saɓan Allah, ku ƙi aikata abubuwan nagarta na kirki. Faƙala, sai ta ce, wallahi ma jalasna majalisina hadha wa fi anfusina an nu'siyaka. Ta ce, ya ma'aikin Allah, na rantse maka, na rantse maka cewa da Allah mun na rantse maka ba mu zo mun zauna a gabanka don mu yi maka cappa, mu yi maka mubaya'a ba, kuma ya zamanto a cikin zuciyarmu akwai tunanin mu yi maka mu saba wa al'amarinka. Ba mu zo mun zauna a wajenka ba, kuma a cikin zuciyarmu muna da tunanin cewa mu yi wani abu da zai saba wa umarninka ko abin da kai koyarwa da shi, sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara musu yarda. Haka zuciyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take. Jibi dai yadda take magana, wato a farkon musuluncinta ma, a farkon musuluncinta, amma tururin na san wato addini da imani yana fitowa daga cikin irin maganganun da take yi. Walamma raja'at ja'alat tukathiru sanamaha wa taqul kunna minka fi ghurur. Yayin da ta koma gida, sai ta je ta samu gumakan da suke cikin gidanta, ta rinƙa rotsa su, ta rinƙa karairaya su, tana cewa kai, ashe mu da ruɗuwa muka yi da ku waɗannan gumaka, ruɗar mu kuka yi, kun ruɗe mu, ashe ga gaskiya nan inda take a wajen addinin musulunci, wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ya zo a cikin littafin Madarikut Tanzil na Imam Nasafi, Allah ya ƙara masa yarda. Wa fi sahihi, a cikin ingantaccen hadisi na Imam Bukhari, Allah ya masa jikansa, cewa ja'at Hindu bint Utba, a cikin bayani ingantacce da ya zo, ba lallai ana nufin sahihu Imam Bukhari ba, ita Hindu ‘yar Utba ta zo don ɗaukan alƙawari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayyana musulunci. Ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ma kana ala zaharil ardi min ahli khaba'in ahabba ilayya an yadhillu min ahli khaba'ika. Thumma ma asbaha al-yawma ala zaharil ardi ahlu khaba'in ahabba ilayya an ya'uzzu min ahli khaba'ika. Take cewa, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba wa'insu mutane a doron ƙasa da yanda nake ji Na son Allah ya ƙasƙantar da su sama da jama'ar da suke tare da kai, sama da kai da jama'ar da suke tare da kai. Ba waɗanda nake so Allah ya ƙasƙanta su, ya wulaƙanta su da su sama da irin sama da jama'ar ka da kai da kuke tare da ita. Amma sai kuma yanzu gari ya wayu cewa babu wani a doron ƙasa wanda a zuciyata nake so kuma nake ji Allah ya ɗaukaka su, ya ɗaga su, ya darajanta su, illa irin sai kai da jama'ar da suke maka biyayya. Allah ya ƙara mata yarda. Sallallahu alaihi wasallam. Qala wa aidan wallazi nafsi biyadihi. Qalat ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun sahih, rajulun musayyik, fa huwa alayya, fa hal alayya harajun an ut'ima min alladhi lahu iyaluna? Qala la arahu illa an yakuna bil ma'ruf. Sai ta sake cewa, ya ma'aikin Allah, na rantse da wanda raina yake hannunsa, take tambaya, ya ma'aikin Allah, shi Abu Sufyan mutum ne mai mako, matsolo ne shi, baya da sakin hannu ga iyalansa. Ya ma'aikin Allah, an akwai laifi a kaina ni matarsa idan na ciyar da iyalanmu daga dukiyar da take tasa ce? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ito ba na ganin ya halatta ki ɗebi dukiyarsa ki amfani da ita, sai dai idan a cikin abin da aka sani ne na al'adar ciyarwa, ki ɗauka ki ciyar da kanki, ciyar da iyalanki, ya halatta haka. Amma ba haka ba, Wannan yake nuna cewa hadisi ya bayyana kenan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna halaccin, wato a cikin Sahih Bukhari, ita mace wacce take da miji mai mako, idan kwabbansa suka shigo hannunta, to za ta iya shigar da su a cikin al'amuran gida ba tare da yin almubazzaranci ba. Sannan kuma a hirɗinsu, idan sun san haka zai jawo babban tashin hankali, to kada su ce ai hadisi ya ce kaza, ki zo kuma ki jawo abin da zai ta miki da tashin hankali. A'a, idan tashin hankali zai biyo baya, kaucewa abin da zai biyo tashin hankali zai biyo baya. Kina da dabaru, kina da kissoshi da za ki yi wa mai gidanki kuma ya wato ainihin a sakar miki hannu. Sannan su kuma bayan Allah mazaje su fahimta cewa daidai iyakar iyawarsu su sakarwa iyalansu hannu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin yana cewa dukiyar da mutum zai ciyar da ita a tafi yaƙi don yaɗa addinin Allah, da dukiyar da mutum zai ɗauka ya bayar da ita sadaka fi sabilillahi, da dukiyar da mutum zai ɗauka ya bayar da ita a ciyar da mabukata fi sabilillahi, duk wayannan dukiyoyin, to abin da kwaban da zai ɗauka ya ciyar da matarsa, ya ciyar da iyalinsa, ya fi dukkan waɗannan daraja da fifiko da muƙima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana, idan ka ciyar da matanka da 'ya'yanka kana neman ladan Allah ne, to wannan ya fi duk nau'in ɓatar da kuɗi da za ka yi saboda Allah ko saboda sadaka ko saboda yaɗa addinin Allah. Kenan mutum ya sarauta kyautata wa iyalinsa, sannan ya saki wani hanyoyin da ya sake su dukiyar tasa a sauran hanyoyi. Ma'ana, ka fara da abin da yake nauyinka ne mafi kusanci kafin ya fita ga nesa. Iqamatuhu sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata wa amaluhu fiha. Zaman da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi 'yan kwanaki, 'yan makonni bayan cin Maka da yaƙi, ya zauna a cikin Makka ya yi ‘yan kwanaki kafin ya tafi mai koma Madina, menene abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ya zarta a wayannan kwanaki bayan wannan cappa? Malam ya ce, wa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Makkata 19 yawman yujaddidu ma'alim al-islam wa yurshidu an-nasa ila al-huda wat-tuqa. Wa khilal hadhihi al-ayyam amara Aba Usayd al-Khuzai fajaddada ansab al-haram wa batha tharayahu lid-da'wati ila al-islam wa likasr al-awthan allati kana hawla Makkah فكسرت كلها. ونادى مناديه بمكة: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدع في بيته صنما إلا كسره. النبي صلى الله عليه وسلم ya zauna kwana 19, kwana 20 ba ɗaya a Makka bayan cin Maka da yaƙi. Zaman da ya yi yana daɗa ƙarfafa koyarwa addini, yana daɗa jaddada musulunci a cikin garin Maka da kewaye, sannan kuma yana daɗa koyar da mutane hanyoyi na shiriya da hanyoyi na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kyautata ibada da kyautata mu'amala. A cikin wayannan kwanakin kuma ya umarci wani sahabi da ake kira Abu Usaidin al-Khuzai domin ya je ya daɗa kafa iyakokin garin haramin Makka, iyakokin harami. Wato akwai gurin da ake cewa harami, akwai gurin da ake kira wal haram, wato kewayen birnin Makka da kuma wajen birni mai alfarma. Kewayen har yanzu idan ka taho daga Jidda, ko in ka taho daga Madina, ko in ka taho daga hanyar Ta'if, ko ka taho daga hanyar sauran garuruwa da suke shigowa garin Makka, za ka ga ana cewa huna bidayatul haram, here haram start. Za ga an rubuta wannan. To wayannan alamomin da suke nuna cewa to fa ka shigo birni mai alfarma. Aikin nagarta a ciki garin Maka za a baka lada 100,000 fiye da in a garin da ba garin Maka ba ne ka aikata wannan aikin na lada, in dai ka shigo wannan kewayen. Kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa sallah a Makka, a masallacin Makka mai alfarma, ta yi daidai da sallah 100,000 a garin da ba na Makka ba, sai dai masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama na birnin Madina. To shi kuma sallah a ita a shi lada nawa? 1000. Ya fi sallar da take ba a masallacin Madina ba 1000. Yanzu idan kai sallah azhar ƙwaya ɗaya a Madina, kamar ka yi sallah 1000 a garinku ne ko a garin da ba Makka ba, ba Madina ba. In kuma a Madina ne, duk aikin da kai na nagarta, sallah ce, zakka ce, kyauta ce, ciyarwa ce, haka haka haka, duk ibadar da za ka yi, to kana da ladan kwatankwacinta ba a garin Maka ba 100,000. Don haka daga cikin abubuwan da mutane ya kamata su fahimta da suke yanzu ana ƙoƙarin tafiya Maka, wa'yansu sun tafi, wa'yansu za su tafi, mutum ya ɗau dabarar yin nagarta da aikin alheri a wannan gari na Makka mai alfarma. Kai ma idan ka ji wani zai tafi ko ma ya tafi, ɗan samu ‘yan riyalai. Idan ka ba da riyal 1 a yi ma sadaka da ita ka bayar da riyal nawa? 100,000. Yanzu kana nan daga nan sai ka ce, da Allah zan saka ma nawa ce riyal ne na saka ma a cikin account ɗinka, da Allah ya mun sadaka a harami ko a cikin birnin Makka da wannan ‘yan riyalan da na turo ma, a yi wa mahaifiyata, a yi wa mahaifina, a yi min ni. Dabara ce ko?
mai girma. Wasu suna yin haka, Allah ya mana muwafuka da dace da ƙoƙarin yin haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wannan sahabi ya jaddada wayannan alamomi na garin Makka wanda ake kiransa Abu Usaidin al-Khuzai. Sannan kuma bayan wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallama daga aikin da yayi a cikin kwanaki 19 nan, ya tura kai hari, amin, ba kai hari ba, aika rinduna da saƙon musulunci. Saƙon musulunci ɗin nan, kira zuwa hanyar Allah, a tallata addinin musulunci, a karɓi musulunci ɗin, ko kuma a yaƙi wayanda suka aka yi umarni da a yaƙe su, ko kuma har ila yau ya tura abu na uku shine aka karairaya manyan gumaka waɗanda suke ba a cikin birnin Makka ba, suna garuruwa na kewayen Maka, Manata, Hubal, Uzza da sauransu. Aka rinka aika su, wasu na guri kaza, wasu tana ƙauye kaza, wasu tana dama gumaka ne kuma na tsafi. Wasu gumakan ne na kuma tsafi ake musu bautar. To Annabi ya tura aka kararraya su, aka rushe wato ɗakin bautar nasu, kamar yadda ya tunkuɗe na cikin Ka'aba. Malam ya ce gaba ɗayansu aka karairaya su, aka watsar da su. Sannan wanada munadihi bi Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa mai shela daga cikin masu yin shelar Annabi sallallahu alaihi wasallama a garin Makka, ya yi shela cewa duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ranar lahira, to kada ya bar gunki a gidansa face ya karya wannan, ya wurgar da wannan gunki. Dama bayan manyan gumakan da suke da su a cikin masallacin Ka'aba da kewayen wajen ɗawafi, da kuma waɗansu a gurare daban-daban manya-manya a unguwanni da ƙauyuka, to kuma wasu suna da 'yan nasu ƙananan gumaka ɗin a cikin gidajensu ko a ɗakunansu ko a kaza ko a ƙofar gida. To Annabi yake cewa ya sa mai shela a yi shela, duk wanda ya san yana da wani gunki a ko ina yake a gidansa, ya je ya karya shi, ya rusa shi. As-saraya wal bu'us, aikawa da rundunoni ɗin domin aje su karere waɗannan manyan gumaka. Abu na farko, walam matma'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'da al-fathi, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali ƙari bayan cin Maka da yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika da Al-Khalid bin al-Walid zuwa inda gunkin Uzza yake, li khams layalin baqaina min shahri Ramadana sanata 8 liyahdimuha, wato ranar 22 ga watan Ramadan, saura kwana 8 watan Ramadan, shekara ta 8 hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka tura Sayyidina Khalid dan Walid da wata runduna cewa su je inda gunkin Uzza yake a rusa shi. Wa kanat bi Nakhla wa kanat li Quraish wa jami'i Bani Kinana, wa hiya a'zamu asnamihim, wa kana sadanatuha Bani Shayban, fa kharaja ilaiha Khalid fi 30 Farisa. Inda wannan gunki yake na Uzza, wani guri da wani ƙauye da ake kira garin Nakhla, shine kuma gunkin da su Quraishawa da ƙabilar Banu Kinana suke bautawa, shine babban gunkinsu.
Sannan babban manyan masu yin hidima ga wannan gunkin su ne Banu Shaiban. Don haka Annabi ya tura Khalid, Sayyidina Khalid bin Walid, ya tafi da mutane mahaya doki su 30 har suka isa inda wannan gunki na Uzza yake, ya rugurguza shi, suka rugurguza shi. Ya walamma raja'a sa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gunkin ya dawo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya masa cewa an zartar da aiki. ثم رجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال: نعم، تلك العزى، وقد أيست أن تؤبد في بلادكم أبدا. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce da Sayyidina Khalid, koma, aikinka baka gama shi ba tukunna. Ai nan take Sayyidina Khalid da yaji cewa ashe aikin bai gama ba, cikin wato fushin ya je ya ƙarasa aikin da murnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa shi ya je ya aikata, ya zara takobi ya juya da shi da sauran jama'ar suka tafi. Yayin da ya je wa ya koma nan garin, yana ƙarasawa sai ga wata mace ta fito tsirara, kan baƙaƙirin kanta, wato ainihin ya yi birgiji, wato kanta a tsatsefe, tana ihu, tayo kansa. Sai shi wanda yake mai kula da wannan gunkin na Uzza shi ma ya rinka ihu yana ƙaraji. Nan take kuwa Sayyidina Khalidu ya ce, da wa aka haɗa ni ba ke ba? Ya ɗaga takobinsa ya raba ta biyu, ta ihu ta rabi biyu, ta mutu. Sannan ya dawo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa ga abin da ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, yawwa, to wannan ita ce Uzza ɗin, wannan ita ce wato barbushan na Uzza ɗin da ake bautawa. Don haka yanzu ta ɗeba Hassan cewa abadan ba za a ƙara yi mata bauta ba a wannan gari. Sai na biyu daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura a je a ruguza, mala ya ce wa fi nafs, thumma ba'atha Umar Amr bin al-As fi nafsi shahr ila Sawa li yuhdimahu, wa huwa sanamun li Huzail bi Rahab ala qurabati 150 kilometer shimal sharqi Makka. Annabi ya tura Sayyidina Amr dan Asi a nafsin a wannan wata dai na Ramadan na shekara ta 8 bayan hijira zuwa wani gunki da ake kira da sunan Suwa, ko a cikin Alkur'ani, la tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa nasra. To suna da wannan gunkin Suwa mai suna Suwa, domin ya rusa shi. Shi kuma gunki ne na ƙabilar Huzail a wani guri da ake kira Rihab. Nisansa ta ɓangaren gabas daga Makka ya kai kimanin kilomita 150 kudu maso arewacin Makka. Yayin da Sayyidina Amru ɗan Asi da jama'arsa suka isa, sai shi wanda yake hidimar kare wannan mabauta Yace ma za turid, yake cewa me ka zo kana nema? Qala, sai Sayyidina Amr yake cewa da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya umarce ni domin na ruguza wannan gunki. Sai shi mai hidimar wannan gunki yake cewa ai fa baka isa ba, ba za ka iya ba. Qala lima, ya ce saboda me? Sai ya ce tumna, ai za ta hana, ai za ai wannan gunkin da kansa zai hana ka, ba zai baka izinin damar ka iya rusa shi ba. Qala hatta al'ana anta ala al-batil, ya ce kai har yanzu kai baka saduda ba, baka shirya ba, kana zaton cewa wannan gunkin ne zai iya wani abu. Shi Sayyidina Amru yake gaya wa shi wannan me kula da gunki, yake cewa tur da kai, fa hal yasma'u aw yabsur, ya ce kai kana jin yana ji ma ko yana ganin abin da ake yi? Shi wannan gunkin kana jin yana ji ko yana gani? Nan take ya matso kusa da shi, ya zungure shi, ya karairaya shi, ya kuma umarni jama'ar da suke tare da shi, fahadamu baita khazanatihi, aka rusa ɗakin da yake shine ake kare gunkin a ciki. A ciki da suka rugurguza ba su samu komai ba. Sun maƙala lissadin kaifa ra'aita, sai yake gaya wa shi Sayyidina Amru, yake gaya wa mai kula da sarkin ƙofa da yake kula da gurin, ya ce ya ka gani abin da nace ma zan yi, zan rugurguza shi, mun rugurguza ko kuwa? Qala aslamtu lillah. Shi ma sai ya ce to ya musulunta, alhamdulillah. Shi mai sarkin ƙofa mai kare wannan gunkin, saboda imanin da yayi cewa ya yadda wannan gunkin ya isa ya kaza, ya isa ya hana kaza, ya isa ya sa kaza, kuma an zo an ruguza wannan tunanin nasa, kuma yana gani wanda ya ruguza din kuma gashi nan lafiya lau. Ya shi ma ya zama irin wannan da ya ruguza shi din, shi ma ya bi hanya, hanyarsa ita ce ta gaskiya, ba hanyar shi da da yake a kai ba. Alhamdulillah, na ganin nan za mu tsaya, lokaci ya zo, sai mu ci gaba a darasi na ya gaba insha Allah. Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka da ɗaukakakkun sifofinka, kai mana dace, kai mana gamdakatar da yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama iyakar iyawa. Allah muna roƙonka kai mana kyautar ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙauna ta gaskiya da biyayya ta gaskiya. Allah ka tashe mu tare da shi a mazaunin rahamarka, aljannar firdausi, aljannar zama, aljannar ɗaukaka, da mu da iyayenmu da matayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da sauran musulmi da muminai baki ɗaya, rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana halin da muke ciki na wato zafin ranar nan. Allah ka saukar mana da ruwa, Allah ka saukar mana da rahamarka. Allah cuce-cuce da mace-mace da ake fama da shi, Allah ka sauƙaƙa, ka haffafa. Allah ka kawar mana da damuwar da take ciki. Allah muna roƙonka dukkan alherin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙe ka. Allah muna neman tsarinka da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi tsarinka da shi. Allah muna roƙonka alkhairin duniya da lahira. Allah muna neman tsarinka sharrin duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، وصلى الله على النبي الكريم.